Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa kai tsaye da ku a cikin wani sabon shirin kanin jaridu a wayewar safiyar Laraba, 5 ga watan Agustan shekarar 2020. Shirin kanin jaridu shiri ne da ke bibiyar manyan shafukan jaridun ƙasa Najeriya amma da ƙasashen ƙetare, inda muke zaƙulo muku manyan labaruka da suka fice. Kana ma dai kuma a bisa al'adar shirin makan karɓi bakuncin masana masu shirya tare da fashin baƙi, inda a yau ma dai kamar kullum a kai tsaye ina tare da Ismail Ahmad da kuma Malam Sale Ƙwaro. Barin fara da wato Ismail wato Ahmad a shigo cikin shirin a yau masu sallama.
To jama'a, assalamu alaikum.
To masha Allahu, Malam Sale Ƙwaro, a shigo cikin shirin a yau masu sallama.
To jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allahu, masu sauraro, kuna da damar turo mana saƙonninku dangane da wato labarukan da suka fi jan hankalinku, wanda wato kai tsaye maza za su turo mana saƙonninsu a kan lambar waya 070 44440947, inda kai tsaye mata za su turo mana saƙonninsu a kan lambar waya 09098993131. A wannan gabar da Yakubu Babangida Umar kai tsaye shi ke sarrafa na'ura shirin ke zuwa gare ku tare da wato tallafin injiniya Gidado sai da Mustapha Karayi. Fatan dai za ku kasance da wato ni Abubakar sai da yan abokan aiki wanda tun suka shigo suka yi muku sallama tun daga wato wannan gabar har zuwa gabar da wato za mu sallama da ku. Barin fara da wato Malam Sale Kwaro. A bisa al'ada hakan dan ja hankali da kuma kiraye-kiraye ga wato al'umma ko kuma mataki na gwamnati.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh karo na biyu. Kira na ya ta'allaka ne wannan karan akan iyaye. Musamman ganin cewa an ba da dama ga a buɗe makarantu, musamman waɗannan ajuzuka da za su yi jaraba na WAEC, cewa ranar Litinin ana buƙatan kowane ɗalibi a jihar Kano ya koma. To gaskiya ya zamanto wajibi iyaye su sa ido ƙwarai da gaske su tabbatar cewa 'ya'yan nan nasu sun koma makarantunsu kuma sun soma karatu cikin gaggawa, domin abin da ya rage musu a kusa ranar 17 ga wata za a soma wannan jaraba. Idan suka jinkirta, lalle hakika wannan zai zamanto akwai illa ƙwarai da gaske akan karatunsu. Kada mu mance wasu jihohin kusan sun yi sati 5 ma da koma da 'ya'yansu karatu, musamman jihohin kudancin ƙasar nan. So da haka muna kira da iyaye su yi ƙoƙari su tabbatar cewa 'ya'yansu sun koma a kan makaranta ranar da aka ce a kuma ranar Litinin, kuma ya ta bibiyan al'amarin. Ta ɓangaren gwamnati kuma muna roƙon su a awannin da aka bayar, awanni kusan wato awa 4 kawai, gaskiya ya kasa ƙwarai da gaske a ce yara kawai karatu za su yi a daurin makaranta na awa 4 bayan sun yi kusan watanni 5 suna gidaje. Muna roƙo da a ƙara wannan lokaci ya zamanto an samar da kamar awanni guda 6 yadda za su samu su yi bibiyan karatun nan domin a samu kyakkyawan natija da ake buƙata. Allah ya ba mu nasara kan wannan tafiyar.
To wannan haka yake. Ismail Ahmad, ban san me zaka iya ƙara ba dangane da abin da Malam Sale Kwari ya faɗa.
Eh, gaskiya kusan Malam Sale ya riga ya yi magana, kuma ni jan hankalin da zan yi a nan shine gaskiya iyayen namu su dage a kai wato a sa yaran su mai da hankali wurin yin karatun ƙwarai da gaske. Ita jarabawa dole ne yanzu an riga an shigo yanayin da dole sai an yi haƙuri, kuma zaman nan da aka yi kusan karatu duk ya riga ya kwanta. So ina jan hankali ga iyaye da su dage a zauna da yara a nuna musu hanya mafi inganci da za a daɗa yin tilawa kan karatu. Kuma mai fatan Allah ya ba su nasara, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annoba.
To wannan haka yake. Bar mu je ga wato a labarka da dama wanda muka wato laluba maka wato zakulo masu saurare kamar yadda manyan shafukan jaridu suke wallafawa a wato yaushe. Mu fara da wato matakin jihar Kano, inda wato wata ƙungiya a wato ta ƙwararru a nahiyar Afirka a da ke zama a birnin Dakar ɗin ƙasar Senegal ta baiwa gwamna Abdullahi Umar Ganduje lambar yabo a matsayin gwamna da ya fi ƙwazo wurin yaƙi da cutar wato annobar COVID-19 a ƙasar nan. A cikin wata wasiƙa ta sakataren ƙungiyar Diof wato Diof Bakri ya aiki wa gwamnan, ya jinjina masa bisa jajircewar sa wurin yaƙi da annobar a wato da ta karaɗe a duniya. A jaridar Daily News 24 ta wallafa wannan labari, inda a dai matakin jihar Kano mataimakin gwamnan jiha Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ya sanar da cewa kwawo yanzu gwamnatin jihar Kano ta ba da naira miliyan 425 a matsayin tallafi ga masu ƙaramin ƙarfi a yankurin da gwamnatin jihar Kano ke yi na wato sauƙaƙa wa al'ummar jihar raɗaɗin da wato suke fuskanta biyo bayan ɓullar annobar COVID-19. Dr. Gawuna, wanda shine shugaban kwamitin karta kwana na yaƙi da cutar wato COVID-19 da gwamnatin jihar Kano ta kafa, ya yi wannan jawabi ne lokacin da wato kwamitin sa ke bayar da kayayyakin tallafi kashi na uku a ƙaramar hukumar Tarauni. Wannan ma dai Daily News 24 a wato a kai tsaye a ta wallafa wannan labarin a wayewar safiyar, inda idan muka dangana ga tsallakawa jihar Kaduna, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya sanar da cewa gwamnatin sa ta kashe kimanin naira biliyan 16 a ɓangaren tsaro a faɗin jihar cikin shekaru 5. A gwamnan ya sanar da hakan ne yayin ganawarsa da sarakuna tare da limamai a jihar ta Kaduna a dai wato a makonnin da wato muka yi bankwana da shi dai jihar Kaduna na fuskantar matsalar tsaro, musamman ma yankin kudancin wato na Kaduna. A wato na kai tsaye suka wato wallafa wannan labarin a wayewar safiyau, inda idan muka dangana ga matakin ƙasa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya wato ba da umarni a sake fasali baki ɗaya na tsarin tsaron ƙasar nan domin magance matsalolin da wato tsaron ke fuskanta. Mai magana da wato mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Baba Gana Monguno, ne ya sanar da hakan a wato ga manema labarai bayan kammala taron majalisar tsaron ƙasar a wato fadar shugaban ƙasa da ke can birnin tarayya Abuja. A cewar Monguno, shugaba Buhari ya buƙaci manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan wato da su sake wato sabon dabarun tsaro a wajen shawo kan wato matsalolin tsaron a yankin arewa maso yammaci da kuma wato arewa maso tsakiyar ƙasar nan. Wannan labarin da jaridar Punch ce ta wallafa shi a wato wayewar safiyar, inda a wani ci gaban kuma ministan tsaron ƙasar nan Manjo Janar Bashir Magashi ya sanar da cewa wato gwamnatin tarayya na shirin fara amfani da kimiyya da fasaha domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ya ƙici ya cinyewa, musamman a arewacin wato ƙasar nan, inda ministan ya ba da wato wannan tabbaci yayin kammala wani wato zaman bita da aka yi a shalkwatar rundunar sojin ƙasar nan. Wannan labari ma dai jaridar Punch ce ta wallafa shi a wayewar safiyar, inda wato a wani ci gaban kuma a ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan ta ce a farmakin da wato maharan da ake kyauta zaton 'yan tada ƙayar baya ne suka wato kai wa tawagar gwamnan jihar wato Borno Baba Gana Umara Zulum a garin Baga alama ce da ke nuni da cewa su kansu gwamnonin ba su tsira ba daga wato barazanar ƙungiyoyin 'yan tada ƙayar baya. A wannan labari dai ya jaridar Punch ce shi ta wallafa shi a wayewar wato safiyar yau. Inda a wani ci gaban kuma kafafen yada labarai da dama sun tattauna da wasu iyaye kan batun tallafin ciyarwa a wato ciyarwar 'yan makaranta da wato ministan ayyukan jin kai, magance annoba da bunƙasa rayuwar jama'a Sadiya Faru ta ce sun bayar ga wato magidanta a jihar Legas da birnin tarayya Abuja da kuma Ogun, inda suka ce sam ba su gani a ƙasa ba. Wannan labari dai shafin a wato BBC Malam Ismail Ahmad tare da Sale Kwara suka bayyana a wayewar safe yau, inda da hakan zamu dangana ga matakin ƙasashen ƙetare, wanda wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa a wato da ƙazamin harin da aka kai kan sansanin 'yan gudun hijiran da ke arewacin ƙasar Kamaru, wanda ya sanadiyar hallaka mutane a wato 18. A dai ƙetaren wato ana zaman makoki a ƙasar Lebanon sakamakon fashewar abubuwa, lamarin da ya kashe akalla mutane 78 sannan ya jikita fiye da mutane 4,000 a babban birnin wato a ƙasar da ke can da ke a ƙasar Beirut kenan. Ina ga abin na ai a jiya wato ya afku. Shi ma dai shafin a wato a jaridar BBC ce ta wallafa wannan labari. Waɗannan dai su ne batutuwan da muka zakulo wa masu sauraron mu, wanda za mu ga yiwuwar mun ba abin dake dake ko lokaci zai ba mu damar taɓa kowanne. Fatan da masu sauraro za su kasance da wato wannan shiri mai farin jini lakanin jaridu, wanda ni Abubakar Sadiku kai tsaye zan jagoranta. A gefe guda kuma ga ku abokan aiki Malam Sale Kwari da Ismail Ahmad. A bari mu ɗau batu ɗaya a matakin jihar Kano kafin mu je ga wato sauran labarukan. Ban san wanne za mu ɗauka ba, matakin wato a tallafin ne ko kuma a shaidar wato yabo da jinjina da aka bai wa gwamna Ganduje, ko kuma haɗewa za a Ismail Ahmad gaba ɗaya a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba.
To alhamdulillah, gaskiya batun matakin wato wannan ƙungiyar da ta ɗauka na yaba gwamnatin jihar Kano, gaskiya gwamnati ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Dukkanin wasu matakai da za a ɗauka akan harkar da ya shafi wannan annobar, gwamnati tana iyayenta, ko mu ce ta ma iyayenta.
Mun a lokacin da abin nan ya ɓullo mun riga mun faɗa, mu ba mu da wani tsimi, ba mu da dabara.
Haka.
Sai dai dama mai roƙon Allah Ubangiji ya saka mana hannu ya shiga lamarin.
ya shiga lamarin
Domin kullum in zaka kalli yanayin yadda wannan annobar take, ka kalli me ke faruwa a ƙasashen ƙetare da kuma mu a nan cikin gida, baka da wani abu da zaka yi sai dai ka gode wa Allah. Wato gwamnati tana iya yin ta, tana kawo matakai duk da mutane ba sa ba ta haɗin kai. Da dama za ka ga an sanya doka ma ba wani wanda yake bin dokar. Da dama za ka ga gwamna ya fito ya ce dole sai mutane sun sa abu an an wanke hannu, duk ba a sawa.
takunkumin nan na rufe hanci, an ba da tazara,
Za ka ga ana magana cewa duka ba da tazara kamar yadda ka faɗa, duk ba a sa. Amma za ka ga har yanzu maganar da ake yi, iya adadin ba ma wato iya adadin mutanen da aka auna suka kamu ba. Inda za ka tabbatar inda cutar take shine ka duba abin da ake kira active cases.
Haka.
Waɗanda suke ɗauke da ita a halin da ake ciki. Ka san alƙalman da ake fitarwa a kullum a ce yanzu Kano tana da 1,400 ko da 500 misali. Yawa, to ai za ga wasu sun riga sun warke sama da 1,000.
Haka.
So kaga ba sa cikin lissafi kenan. Wasu kuma kwanan su ya ƙare, Allah ya musu rasuwa. To amma wanda zaka duba ka san cewa ana iya yi din, wanda suke active cases, wanda suke yake a ciki ƙwarai da gaske.
kullum kamar raguwa
To kaga yadda gwamnati ta samar da wurare da asibitoci da sauransu killace mutane, wannan abin yabawa ne.
killace mutane,
Sannan babban abin yabawa yadda gwamnati ta samar da wuraren gwaji sosai. Ka san nan an yi ca akan gwamnati a rashin wurin gwaji, da sai an ɗauka an kai Abuja.
Hakan kuma kaga tsaiko ma yake kawo.
Da gaske. Amma yanzu wuraren gwaji sama da 12 akwai su a Kano. So abu ne mai kyau, amma babban abin shine a yi fatan Ubangiji, a yi ta addu'a, a yi fatan Ubangiji Allah ya yaye mana ita gaba ɗaya, tunda a na matakin ƙasa ma daga shekaran jiya jiya ai abin ya ragu sosai fiye da yadda ba a
To mu je ga wannan labari na gaba da ya fito daga bakin mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. wato Nasir Yusuf Gawuna. Amma dai zan so Malam Sale Kwaro ya ɗan tsale dangane da wannan batu. A mataki ne a wato a cewar mataimakin gwamnan, a kawo yanzu gwamnatin jihar Kano ta ba da naira miliyan 425 a matsayin tallafi ga masu ƙaramin ƙarfi a yankurin da gwamnatin jihar Kano ke yi na sauƙaƙa wa al'umma raɗaɗin da suke fuskanta biyo bayan ɓullar annobar COVID-19. Kashi na uku ma dai aka raba a ƙaramar hukumar Tarauni a jiya, a cewar shi mataimakin gwamna Nasir Yusuf Gawuna, wanda shine shugaban kwamitin ma dai karta kwana na yaƙi da cutar COVID-19 wanda gwamnatin jihar Kano ta kafa.
To alhamdulillah da Allah cikin rahamarsa muka zo wannan kashi na uku na kaso. Lalle hakika wannan tallafi da ake bayarwa tun da aka soma bayar da shi tun daga ainihin kashi na farko, akwai korafe-korafe da dama da al'umma suke ta gabatarwa a kai. Kullum kwamitin sai su ce sun bayar, al'umma kuma sai su ce lalle su hakika ko kuma abin da aka ba su ba abin da ake jin an faɗa ba ne a wannan.
abin bai ji hannunsu ba
Ba zan mance ba, bayan kashi na farko akwai wata ƙungiya da muke da ita, muka kai ziyara musamman ga shi ainihin shugaban kwamitin Professor Yahuza. Kusan ya ƙoƙari ya warware mana wato yadda al'amuran suke. A dai kashi na farko kamar da ya mana bayani da kuma bibiya da muka yi a kashi na biyu, mu a namu fahimtar akwai adalci gwargwado da aka yi. Wasu daga cikin bayanan da suke fitowa kusan lalle hakika suna da rauni akan al'amuran da ya gudana. A fatan mu dai mun san ba wannan shine kashi na ƙarshe ba, akwai kashi na huɗu da ake kyautata san za a yi. To hakika a sake bibiyan duk kurakuran da aka aiwatar a wannan kaso na farko da na biyu da na uku, domin kashi na hudun ko na ƙarshe zamanto cewa an samu an yi gyara a kai. Hakika sama da miliyan 400 idan ya shiga al'umma, musamman al'umma da suke kusa wato cikin ƙwaryar Kano da sauransu, ya kamata a ce hakika talakawa su fito suna murna suna cewa lalle ya kai gare su.
An gani a ƙasa kenan.
Ana buƙata ƙwarai da gaske a sake bibiya, a zauna domin a ga duk waɗanda aka samu aka kai, ko da wato ɗaɗɗeku za a ɗebo a yi samfulin ɗinsu, hakika zai tabbatar a mutane su zamanto sun samu nutsuwa akan yadda wannan kasan yake gudana.
To wannan haka yake. Labaran nan guda biyu kai tsaye a matakin jihar Kano a dama aka kammala ta sa'alle a kai a jaridar Daily a News 24 ce ta wallafa a wayewar safe yau, inda za mu tsallaka ga wato jihar Kaduna. Ismail Ahmad, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya sanar da cewa gwamnatinsa ta kashe kimanin naira biliyan 16 a ɓangaren tsaro kaɗai a faɗin jihar Cikin shekaru 5 a wato da jagoranta a baya. Ga kuma wannan gabar da ake da zaka ga a matsalar tsaron ma dai musamman a kudancin Kaduna ƙara ma dai tsamari yake fiye da da. An kuma kashe sama da kusan kimanin biliyan 16 cikin shekaru guda 5 domin magance matsalar tsaro.
Wato ita matsalar tsaro a Kaduna ba wai buƙatar kashe kuɗi kawai ba ne matsalar inda za a shawo kanta. Wato su kansu gwamnoni sun sha faɗi da kuma kwamitoci da sauransu, ba wai rashin kayan aiki ba ne. Idan aka yi maganan ana da buƙatar kayan aiki ɗin ƙwarai da kuma harkar da ya shafi gwamnati ta kashe kuɗi ɗin. To amma an ka dubi matsalar ta fuskar kwamitoci da aka sha kafawa da rahotannin da suke bayarwa, za ka ga ai ba wai matsala ba ce wadda ya kasance tsakanin akwai ɓangaren wai gwamnati tana yaƙi da wasu mutane daban wanda za a samar da motoci ko kayan aiki da ko resources da sauransu. Magana ce ta ɓangarori ne suke rikici. Sau da haka ɓangaren magana sasantawa kusan sai ya fi kowane kaso wato ɗiban lokaci da kuma samun dama. In aka ce za a zauna kan tebur a warware abin, kusan ya fi komai mahimmanci. Ina ga sati guda da ya wuce a nan mun yi maganar harkar Kaduna nan, kudancin Kaduna nan. Mun yi magana cewa lalle ne kungiyoyi su kansu wayanda suke yawan kiraye-kiraye akan gwamnati su kansu su dinga wato organizing tattaunawa tsakankanin al'ummomi da dama abin da ya shafi wannan kudancin Kaduna. Tunda yanzu kaga gwamnati ta ce ta kashe kusan naira biliyan 16, kuma abin yana daɗa lalacewa. Saboda haka idan abin zai yi da gaske a zauna a yi magana ta gaskiya, a duba a ga menene matsalolin da ke faruwa. Kuma kwamitoci duk da ake yawan kafa akan abin da ya shafi kudancin Kaduna nan, ni ba na tunanin gwamnati akwai wadda ta zo tun daga kan gwamnatocin baya har zuwa ta wannan gwamnan ta yanzu, babu wata gwamnati da ta ɗauko ta yi implementing abin da kwamitin ta aiwatar abin da shawarwarin da kwamitin nan ya bayar 100%.
da
Babu, sai dai a ɗauki iya wanda zai daɗaɗa wa gwamna ko wanda zai daɗaɗa wa gwamnati, wanda kuma ita harkar rikici ba abin da ya shafi wannan bane. Dole abin da ke faruwa a ƙasan root cause ɗin, wato ainihin musabbabin abin da yake haddasa wannan rikicin, shi za a zauna a warware. In ma a nan gwamnatin za ta kashe kuɗi, in ma aka ce to ana son a samar da wani abu wanda zai magance wa'annan su haƙura da kaza ko wannan a samaye musu gurbi da kaza, to na yadda wannan kuɗi kam za a amfani da shi ta inda ya dace. Amma kullum a ce harkar tsaro tana iya yiwuwa ga kawai gwamna ne zai sayi motoci ya je ba rundunar 'yan sanda ko ya ƙara sojoji ƙarfi da sauransu, wanda kuma ba wannan bane musabbabin abin, shi ya sanya kaga abin yana ci gaba da faruwa.
To bari mu je ga wato matakin na ƙasa, amma dai kafin na Malam Sale Ƙwaro, ban sani ba ko ɗan ƙara haske dangane da wannan magana.
Na'am, kamar da ɗan uwa ya ambata, wato idan muka duba naira biliyan 16 a shekara 5, ana magana cewa duk shekara ana kashe sama da biliyan 3 kenan. A duk wata kusan wato naira miliyan 300 ake kashewa a ɓangaren tsaro. Lalle hakika yana bukatan wato babu return on investment kamar da bature ke faɗa.
Dawowar
Yawa wahalolin da kuma irin kaiwa da kawa da ake na kuɗaɗen da suke tafiya duk wata kusan miliyan 300 a kusan ƙananan hukumomi kusan guda takwas ne ma kawai inda ake samun ainihin waɗannan To lalle hakika yana da bukatan wato gwamna El-Rufai ya sake lale ya ga hanyar da ya kamata a dace.
rikice-rikicen. Tunda kwalliya bata biya kuɗin sabulu a wancan
Koda wato a jihohin arewa ne kawai aka kashe duk wata ana kashe miliyan 300, ya kamata a zamanto an samu wani abu na natija da za a yi farin ciki a kai.
Gaskiya ne.
Sosai.
To bari mu dangana ga wato matakin na ƙasa. Ismail Ahmad, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin a sake wato fasali baki ɗaya tsarin tsaron ƙasar nan domin magance matsalolin da wato ake fuskanta. Mai baiwa wato shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Baba Gana Monguno ne ya sanar da wato hakan ga manema labarai bayan kammala taron majalisar wato tsaron ƙasar na a fadar shugaban ƙasa da ke can birnin tarayya Abuja. A cewar wato Monguno, shugaba Buhari ya buƙaci manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan da su wato sake dabarun tsaron ƙasar ta yadda za a wato shawo kan wato matsalolin tsaro a yankin arewa maso yammaci da kuma wato arewa maso tsakiya, duka dai a matakin ƙasa Najeriya. Jaridar Punch ta wallafa wannan labari a wayewar safiyar yau.
To, wato Sadiq, ba za mu ce mun gaji da magana akan harkar tsaron nan ba.
Haka.
To amma abu ne wanda ya zame mana kullum yanzu sai dai mu addu'a Ubangiji Allah ya kuɓutar da mu. Kuɓutar da mu in the sense that abu ne ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma ana ta nuna wa gwamnati ga yadda yanayin abin da za ta biyo ta shawo kai, amma gwamnati kwata-kwata ba ta yin Ba ta ma yin abu domin al'umman ma gaba ɗaya za ka iya cewa.
Ba nan hankalin take ba.
Misali, yanzu harkar nan ta tsaro, an zo ana maganar ga majalisar dokoki ta ƙasa ta yi ƙudiri, ta kira ga shugaban ƙasa cewa shugabannin tsaron nan da ya yi shekara 5 hafsoshin nan sun gaza. A fili take, kowa ya gani sun gaza. Majalisa ta yi ƙuduri, sun gaza. Dukkanin rabe-raben da ke tsakanin al'ummomi a ƙasar nan, walau ƙabilanci walau addini, bakin su ya zo ɗaya akan wannan hafsoshin. Idan ka kira yau ƙabilar Ibo, ka kira Bahaushe, ka kira Bayarabe, ka kira waye, kai magana harkar tsaron nan, magana ɗaya za a gaya ma cewa gwamnati ta gaza. Idan ka kirawo ƙungiyoyi da dama na addini, ɓangaren musulmi da kiristoci, magana tsaron nan kullum kiraye-kirayen da ake kenan. Yanzu saboda Allah, yanzu ta kai ta ka kuma har gwamna ya fito ya yi magana. To yanzu idan ka ɗauki kalaman nan na gwamnan Borno wanda ya fito ya yi a wancan satin da ya wuce, ranar da ya tafi zai je Baga, aka yi magana an kai masa hari, ai kusan duk maganganun da ake fata sun fito fili. Menene ya rage a matsayin shugaban ƙasa na shugaba? Menene ya sa ba za ka ɗauki mataki ba? Waɗanda kake yi domin su ba su ga rawar da kake taka ba. Waɗanda kake yi tare da su ɗin nan sun fito sun ce sun yi ƙudiri ma. Sannan dukkanin al'ummomi sun fito sun yi kira ga magana ta gaskiya, abin ya riga ya lalace. To menene ya sa shugaban ƙasa zai zauna ya ci gaba da maganganu ma tare da waɗannan hafsoshin? Kaga magana ta gaskiya, sai dai kai fatan Allah Ubangiji ya kuɓutar da mu, domin muna abin da kamar abin da Bature yake kira one chance.
Dama ɗaya.
Eh, muna cikin one chance, saboda me? Abu ya fara kaiwa kan gwamnonin, kuma dama mu ya riga gama ragargazan mutanenmu. In ka je gabas, in ka je kudu, duk magana ɗaya ce. Masana harkokin tsaro suna magana cewa muddin fa ana samun kuɗi ta dalilin wannan rashin tsaron, to fa abin fa ba zai zo ƙarshe ba. A kalaman gwamna Zulum ya yi magana cewa ana yin zagon ƙasa, ya ce kuma idan har sojoji ba su daina yin zagon ƙasa ba, a kalamansa ya ce Boko Haram ba za ta taɓa kawo ƙarshe ba. Me yake nufi? Kaga ya tabbatar da maganganun da masana tsaro suka yi ta faɗa cewa mutanen nan suna samun kuɗi da harkar ne. Yanzu in ka ɗauka, kaga ai an sha bayani akan maganar kifi a Bagan nan inda ya je din, wanda tun da aka fara magana Boko Haram ɗin nan, magana ake yi ta kifin nan da ake kawowa daga Baga yana shiga ƙasashen duniya har Senegal, har Senegal, wanda kuma harkar ta koma gaba ɗaya a hannun sojoji. Su suke yin abinsu, haka mutane suke yawan faɗa, haka 'yan gurin suke faɗa, su suke yin noma da kansu. To yaushe za su so abin nan ya zo ƙarshe? Ta ya za su so? Saboda haka abu ne magana ta gaskiya yana da ban tsoro in har aka ce shugaban ƙasa ba zai ɗaukan mataki ba. Yana da ban tsoro, yana da matuƙar ban tsoro na gaske.
To masu fatan kuna jin daɗin kasancewa da ni a baka sai ta cikin shirin kanan jaridu. Kafin na ba Malam Sale bayan a wato damar ta sa'ali dangane da wannan batu, za mu je ga wato na'ura mu karɓi wannan sako, alabashi idan muka dawo kai sai za mu ɗora da yadda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina kana wanda bajalla babbar Hausa, muna yi muku babban albishir da maraba dan ƙara samun alkhairi da bunƙasar arziki daga shahararren kantin Mudassir and Brothers, wanda ya kyakkyawan tunani akan gaba na ƙara buɗe wani katafaren reshen kantinsa na Mudassir and Brothers akan titin Igbo Road, Sabon Gari, daura da kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi a Kanon Dabo. Hakika muna ƙara tabbatar muku ko abokan kasuwancinmu, wato 'yan kasuwa, ma'aikata, iyaye mata da 'yan mata da iyaye maza da samari da baƙinmu na jihohin Najeriya.
Da na makwabtan kasashenmu a wannan sabon reshen namu na Mudassir and Brothers da ke Igbo Road, Sabon Gari. Mun tanadi duk irin nau'ikan kayayyakin da za ku buƙata don ku kanku da iyalanku da abokan arzikanku fiye da duk abin da kuka sani muna sayarwa a duniyar kasuwancin kayayyaki daidai da zamani. Domin kada a baku labari, ku kasance a sabon kantinmu na Mudassir and Brothers mai lakabin Shakundum da ke titin Igbo Road, Sabon Gari, daura da kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi a Kanon Dabo, Nigeria, wanda muke budewa tun daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 8 na dare. Gani ya kurji Mudassir and Brothers, wurin martaba da muke martaba abokan kasuwancinmu saboda da Allah muka dogara.
To alhamdulillah, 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 barkamu da dawa kai tsaye kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Malam Sale, kafin da koma ga Ismail Ahmad, ban san me za ka iya cewa ba dangane da wannan batu wato da ya fito kai tsaye daga wato fadar gwamnatin ƙasar nan kan canza fasali na tsaro.
To alhamdulillah, kusan ma iya cewa wato shugaban ƙasa ya amsa da kiraye-kiraren da al'umma suka rinka yi cewa tsarin wato tsaron ƙasar nan yana buƙatar
a sauya masa fasali
wato security architecture ga baki ɗaya a kullum. Shine abin da Bature yake cewa to it's not cast on stone. Abu ne wanda kullum akan bibiye shi a ga yadda za a samar da gyara a kai. Kada dan ka samar da abu ya tsaya nan ka ce dole haka nan za ka yi ta gudana al'amura ba tare da canji a kai ba. Wannan wato kiraye-kirayen yana kan hanya, kuma shine kawai hanya da za a samu a kai ga nasara. Da muka soma shirin nan mun faɗi cewa akwai hukuma ko wata ƙungiya da ta ba mai girma gwamna
lambar yabo.
Lambar yabo saboda ƙoƙarin da yake akan wato dakula wannan cutar Hakkin sa ne dama ya kula da wani al'amarin.
COVID-19.
Kaga al'umma sun lura da shi suka yaba. To yau ma ya cewa shugaban ƙasa hakkin sa na samar da tsaro a ƙasa, akwai ta al'umma za ta fito ita ma ce ta bashi wannan al'amarin yabon? Ana ganin babu. To lalle hakika ya zamanto wajibi dama ya sake hanyar da zai duba wani al'amarin domin a samar da gyara. Kullum a matsayinka na shugaba, duk abin da ya gudana, al'umma ko kuma talakawa suna ganin cewa da yadda ka kai da amincewa ka akai. Kana ganin kullum ana kashe talakawa, ana kashe al'umma, mutane suna cewa kashe su ake yi. In ma baka ji, kana gani a labarai ko kuma mashawartanka suna sanar da kai da su abubuwa. Shiru da yake da kuma rashin samar da wani canji, wato kamar yana nuni cewa na amince da duk al'amuran da suke gudana, waɗannan aminai na ne, bayanan da suke samarwa, aikin da suke yi, na ce aikin da ake wato na gamsu da shi kenan. Kisa da ake na al'umma da wasu abubuwa, lalle ni hakika kamar na amince da shi kenan. To gaskiya wannan kiraye-kiraye da aka yi majalisa dama sun yi a baya, mu ma ina jin wata guda da suka wuce a nan wajen mun tattauna akan wannan.
haka
Duk masharhanta ga suna wato ba da shawari akai, ya zo kan gaba, kuma muna fatan cikin gaggawa, ba wai kawai a canza tsarin ba kawai, hatta su kansu masu rikan tsarin nan ya kamata a yi dubi ƙwarai da gaske. Akwai matasa sosai, harkar tsaro ya canja. Harkar tsaro shekaru 30 ko kai 5 da suka wuce ma ya canja akan abin da ke a yau. So da yana da kyau a sake bibiya domin a samar da wato da abin da ya dace da zamani yadda za a gudanar da wannan al'amarin.
Kuma kamar yadda Malam Sale ya faɗa ɗin, cikin gaggawa ɗin abu ne mai muhimmanci. Kaga kullum ina daɗa a yau ɗin ina daɗa nuna maka maganar da shi gwamna Zulum ya yi magana cewa
Ainihin gaba kaɗan ma shine ma a wato a batun da zamu je na kai gaba ɗaya, saboda ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan ta ce a wato farmakin da mahara da ake kyauta zaton 'yan wato ta da ƙayar baya ne suka kai wa tawagar gwamnan jihar a birnin kenan Baba Gana wato Umara Zulum a garin Baga, alama ce da ke nuna da cewa su kansu gwamnoni ba su tsira ba daga barazanar wato ƙungiyoyin 'yan tada kayar baya.
haɗa
Shugaban ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan kuma gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi ne ya fitar da sanarwar haɗin gwiwa ga manema labarai bayan taron da suka yi a birnin tarayya Abuja.
To tunda ma ka ɗauko labarin gaba ɗaya, ka san shi gwamna Zulum ya akan hanyarsa ya tafi zuwa zai kai sansanin ziyara, zai kai ziyara zuwa sansanin 'yan gudun hijira da ke Baga.
Haka.
Saboda haka ya yi magana da sojoji cewa hanya lafiya ƙalau, aka ce lafiya lau. Saboda haka akan hanyarsa sai aka buɗe musu wuta. So haka 'yan sandansa da suke tare da tawaga sai suka mai da wuta haka, sai suka dawo baya tawagar. So haka a lokacin sai magana da wanda ake kira sector commander
haka na wannan yankin,
yake cewa abin da ya faru, ya gaya masa a gaban 'yan jarida.
Ya ce ba fa 'yan Boko Haram ba ne mu suka kawo mana hari. Shi gwamnan yake gaya wa soja. Soja yake magana 'yan Boko Haram ne, ya ce ya za a yi bayan kun gaya mana babu kowa. Sannan kuma a garin Baga kuku 1181, sannan kuma hafsoshi 15, sannan a ce akwai 'yan Boko Haram ɗin da za su iya tara convoy ɗin gwamna. Ya ce magana ta gaskiya, harbe-harben da ya faru tsakanin ku sojoji ne da 'yan sandana, ku kuka kai mana hari ba 'yan Boko Haram. Haka ya faɗa, kuma bai ɓoye ba, ya da ya tattara 'yan jarida, tunda gwamna yana tafiya da press crew.
Haka.
Ya tattara crew ɗinsa na 'yan jaridu ƙwarai da gaske, ya gaya musu cewa akwai zagon ƙasa, kuma ya nanata cewa sojoji ne suka kai masa So kaga magana da ni ana maganan gwamnoni wani lokacin, yanzu su gwamnoni fi billahi har shi shugaban ƙungiyar gwamnoni ya ce ba su tsira ba, su sai so yake su su tsira, mutanen su ba su tsira ba.
Ga Fahimi yana suma kuma
Ai mutanen su ya kamata ya fara cewa mutanen su ba su tsira ba, ai magance rashin tsiran mutanen su, ba wai su ɗin ba. Misali yanzu in an gama da mutanen su, su ya yadda a basu? Ai ba haka shugabanci yake ba. Ya duba ya ga yadda shi gwamnan Maidugurin yake, ya gama ganganin da yake. So da haka wannan abu ne mai ban tsoro, magana ta gaskiya. Kuma ya yi magana cewa shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari tun da ya tura sojoji. Shi gwamnan ya ce shi ba zai ma zargi shugaban hafsan sojoji ba, amma a inda matsalar take, command and control center, inda ake shirya komai a nan inda ake ba da umarni, kuma inda ake wato tsare-tsaren komai da abin da ya shafi yaƙin.
ba da umarni,
Yanzu in ka tsaya ka duba a Sadiq, akwai ƙananan hafsoshin soja, akwai ƙananan sojoji wanda sun sha yin bidiyo da kiraye-kiraye a filin daga cewa ba su da makamai, ba su da komai. Amma me ke faruwa? Da an gama sai a zo kaga an zo headquarter ta zo can daga can inda aka turo su, an kama su, an riƙe su kwana da kwanaki. Akwai shugaban Operation Lafiya Dole, Mejo Adeni, a filin daga ya fito ya bidiyo, laifinsa kawai cewa yayi a ƙaro musu makamai, shikenan aka janye shi. So aka kaga idan babu matsala a command and control kamar yadda shi gwamna Zulum yake faɗa, me zai sa irin wannan abubuwan su dinga faruwa? So da haka wannan zazzagar da shugaban ƙasa yake fatan yi na cewa zai sauya fasalin, muna fatan abin directly ya yi Kai tsaye ya yi hitting wannan command and control din, kuma a samu inda a samu yadda za a yi gaskiya.
kai tsaye zai tafi.
Gaskiya dan uwa kusan ya yi bayani, cikakken bayani abin da ya gudana a tafiyar da gwamna ya Baga. Al'amarin da shine a sake dube akan maganar da ya faɗa. Na farko, kafin gwamna ya fita a irin tafiya irin wannan, sai an bashi clearance, da an bashi tabbaci daga hukumar tsaro, tun daga ainihin gidansa har zuwa inda zai tafi ya je ya dawo.
tabbaci
To suna tafiya da sojojin, an bashi clearance, a samu wani al'amarin. Lalle kamar da sojoji suka ce za su yi kyakkyawan bincike, to ya zama to wajibi su zafafa bincike. Duk bayanin da ya kamata a faɗa na ga ɗan uwa ya riga ya sharhi.
To bari mu ɗauki batu ɗaya kafin mu dangana ga ƙasashen ƙetare. A kafafen yaɗa labarai dai da dama a matakin ƙasar nan sun tattauna da wasu iyaye kan batun tallafin ciyarwa na wato 'yan makaranta kenan da ministan ayyukan jin kai, magance annoba da wato bunƙasa rayuwar jama'a Sadiya Faruk ta ce sun ba da wato ga magidanta kenan a jihar Legas da birnin tarayya Abuja da kuma Ogun, inda wato suka ce su kuma wato ba su gani a ƙasa ba. Wata wato mata a jihar Legas da ta nemi a sa kai sunanta ta ce ita fa har yanzu waɗannan kayayyakin tallafi ba fa su zo hannunta ba. Ita ma kuma wata wato da kafafai da dama suka tattauna da ita mai suna Baraka Dahiru da ke tafiyar da wato wata ƙungiya da ke tallafawa mata da marayu a jihar Legas, ta ce wato ta shaidawa wato manema labarai cewa san wato ita ma dai bata ji labarin wato ba da wato wasu kayayyakin tallafi ba. A gabar da kuma ita wato minista Sadiya Faruk ta fito ta ce akalla ba ƙasar ba wato ta an wato ba da tallafin kusan naira miliyan 500. Wato Malam Ismail Ahmad, dangane da wannan batu wanda wato shafin BBC kai tsaye a wayewar safiya suka wallafa wannan labari.
Ni ina ga shawara zan ba ita minista. Kusan wannan kiraye-kirayen ba yau ba ne, mutane da dama idan ta yi magana akan harkar kuɗin nan zaka ga mutane suna nuna kamar rashin amincewa. Kuma wannan maganar da shafin BBC ya yi na tattaunawa da ainihin mutane abu ne mai ban tsoro. Naira miliyan 500 a ce an raba a yara abinci lokacin lockdown, kuma mutane ba su gani ba.
Da dama sai dai wasu tsiraru, amma har yanzu ni ban ma ji tsirarun da suka ce sun gani din ba. Hatta waɗanda suke shugabannin ƙungiyoyin rarrabawa marayu da yara abinci su kansu Magana ta gaskiya abu ne mai ban tsoro.
su ma an tattauna da suna.
Ya kamata shugabanni su ji tsoron Allah, su dinga yin abin da al'ummomi za su dinga yadda ma da mutane za su dinga yadda da su, da kalamai ma wanda mutane za su dinga yadda da su. Saboda a irin wannan yanayi ƙasar ta riga ta zama wato kusan kowa yana iya yin abin da yake so yanzu. Idan irin wannan abu yana faruwa, nan da ne ya kamata a ce akwai hukuma ko fada shugaban ƙasa ta fito ta bincika idan akwai wani ɗan zarge-zarge. Amma yanzu kafin ka kai ga wai gwamnati ta ɗau matakin bincike, sai an kai ruwa rana. Kowa yana yin abin da ya ga dama. Yanzu yanzu nan Malam Sali dan uwa yake faɗin cewa, amma ake magana Malam gwamna El Rufai ya kashe biliyan 16, ya raba kuɗin miliyan 300 a wata guda, ƙananan hukumomi 8, amma abu bai yi ba. To yanzu nan miliyan nawa kake so ka ce mutum nawa take so ta ce ta ba wannan abincin na miliyan 500? Sadiq, tirela guda ta shinkafa idan ka ɗauko ta ka zo ka raba ta, tirela guda ta shinkafa, ina tabbatar ma mutanen da za ka ɗauki mai kai hira da su ya ishe ka ka ce ma kawai an raba fiye da tirelan nan, saboda mutane dole su yi reacting, ka ga farin ciki, ka ga abu a ƙasa. To amma kamar ni yanzu ma da nake maka magana, ni kaina ban gani a ƙasa ba, ban ga, ban samu labari ba, ban ga inda aka raba wannan kuɗin ba. Saboda haka magana ta gaskiya, irin wannan abin musamman yana fitowa daga ita ofishin wannan ministar, zarge-zarge suna yawan hawa kan ofishinta, Kuma babu mataki.
babu kuma mataki.
Ya kamata a tsaya a duba. Irin kin yin irin wannan abin shi ke sa kusan kowa ma ya abin da ya ga dama. Kuma abu ne gaskiya wanda ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Malam Sale Ƙwaro.
Na a lokacin da wannan minista suka fitar da wannan tsarin, ana lockdown, kusan yara suna gida, dama ciyarwa ne na yara da ake samu da su a makarantu. A lokacin da aka mata tambaya ta ce a sun san inda yaran suke, sun san iyayensu. So da haka waɗanda ya kamata a baɗin, kamar da minista ta faɗa, an san su wane ne, an san gidajensu. To yau kuma ga su a gidajen nan, waɗanda aka ce za a ba su, su za a ba, an ce ba a samu an bayar ba. To wannan sami iya cewa a fili ba a raba wannan kuɗin ba, miliyan 500 ba a kai su ga waɗanda ya zamanto hakkin sa ba a ba su.
Bari mu dangana ga matakin a wato a ƙasashen ƙetare kenan, inda wato Majalisar Ɗinkin Duniya, Malam Ismail, ta bayyana damuwa wato bayan harin da aka kai kan sansanin 'yan gudun hijira da ke arewacin ƙasar Kamar, wanda ya sanadiyar hallaka mutane 18.
Wato abin yana da matuƙar ban tsoro. Kasan ƙungiyar Boko Haram tana yawan kai hari a baya-baya a yankin da ya shafi boda da Najeriya, Kamaru da kuma ɓangaren Chadi. To rashin imani ne ya sa kuma abin ya kai ga har abin ya je kan sansanin 'yan gudun hijira din. Gwamnatin Kamaru ta ɗan yi ƙoƙari wurin samar da haɗin kai ɗin nan, to amma abin ya lalace tsakankanin ƙasashen gaba ɗaya kusan zaka iya cewa. Ka kwanakin baya shugaban Chadi ya yi magana, ya ce zai janye daga cikin wannan ƙungiyar haɗaka ɗin da ya shafi ƙasashe guda biyar da Najeriya da Kamaru da Chad da Nijar da har da Benin ma. So idan ya kasance babu synergy tsakanin wannan ƙasashen, gaskiya magana za a dinga samun hare-hare a kowane irin ɓangare a yankunan.
ba fahimtar juna,
Kuma farkon hawan mulkin shugaba Buhari, wannan nasarar da aka samu akan wannan 'yan tada ƙayar baya da ke arewa maso gabashin Najeriya, wannan haɗin kan da aka samu tsakanin Najeriya da Chad da Nijar da Kamaru ne ya ba da ma'ana sosai. To amma daga baya abin ya zo ya lalace. Ba na mantawa shugaban Chad ya taɓa maganar lokacin da shugaba Buhari ya je rashin lafiya a Ingila, ya ce tun da Buhari ya tafi babu wanda ya buga masa waya daga Najeriya. Tun da Buhari ya tafi kwanta rashin lafiya ba wanda ya buga masa waya daga Najeriya. Wanda kaga hakan ya tabbata shi kaɗai yake rawarsa, yake tsallansa. Saboda haka idan har aka samu rashin haɗin kai, kowa ya yi ta kansa, abin ba zai yi ba. So abu ne mai tada hankali ƙwarai da gaske.
Malam Sani Ƙwaro.
To, a harkar wannan hari da aka yi wa Kamaru, Ma iya cewa abu ne kusan da zai zamanto izina ga mu kanmu Najeriya da Chadi da Niger, domin ƙasashe ne wanda kusan duk suna fuskantar al'amari guda na wannan fada da 'yan ta'adda na Boko Haram. A ralle hakika ɓangaren Cameroon, ɓangaren musamman wurin Lake Chad ɗin nan, sama da mutane 26 kusan suna cikin wani hali na rashin tsaro. So da haka yana da kyau hakika ƙungiya ta wato ɓangaren Afirka nan ya ba abin ya koma ɓangaren wato African Union su da kansu su kalli wannan ɓangaren, kar a basu ainihin ga wannan yanki nasu akan wannan sha'ani. Abu ne da kusan ya shafi ɓangare wani ɓangare kuma suna da yawan al'umma. In ka duba ƙasashen nan guda huɗu, kusan sun samar da sama da rabin wato kusan mutanen da suke cikin ƙasashen Afirka.
To
Yana da kyau a masu kyakkyawan kallo domin a samu kyakkyawan yadda za a gyara al'amarin.
To masha Allah, a dai a wato ƙetaren ana zama makoki a ƙasar Lebanon, Malam Ismail Ahmad, sakamakon fashewar abubuwa, lamarin da wato ya kashe akalla mutane a wato sama da 80, sannan ya jikkita fiye da wato 4,000 a babban birnin ƙasar da ke wato Beirut. Shugaban ƙasar wato Michel Aoun ya ce ton fiye da wato 2,750 na wasu sinadarai da aka ajiye a wani wurin ajiye kayayyaki na tsawon shekaru 6 ne ya janyo wato wannan barna, wanda shafin a jaridar BBC ne ya wallafa wannan labari.
Kai, Allah dai ya kiyaye. Wato Sadiq, ni na ga bidiyo
Ni ma dai kai tsaye na gani, wanda a wayewar safiyo ma dai mun ƙara gani kamar shigo wannan.
yana da Tada hankali ƙwarai da gaske. Ka san fashewa ta farko ta afku, so mutane sun ɗauko waya ana Ana cikin ɗauka
Ana ɗan ɗauka haka. Ai hayaki ma ya fara yi kafin ya fashe, to kafin ma da ya fashin kuma kaga ai
da gaske, so gagarumar fashewa sai ta fashe wato a daidai lokacin ake
masu ɗaukan ma sai da wayoyin ya kubuce daga hannunsu.
So ni dai a iya gani na ban taɓa ganin abin da ya fashe ba a bidiyo. Iya fashewa dai na ga wanda ya girgiza ni sama da wannan abin na Lebanon. Kai kana gani ma ka san mutane dole dole za a samu asarar rayuka.
Har yanzu kuma ana ƙara ma ƙara ƙaruwa ma dai wanda suke rasa rayuka.
Dillancin labarai na Reuters na ga yana rahoton cewa yana rawaitowa sama da mutum 100 a yanzu an tabbatar.
Kaga dama an ci 78, yanzu gashi an haura 100.
Sosai kuwa. So abu ne mai matuƙar wato ba mai matuƙar tada hankali. Abin da ya faru, akwai sinadaran, akwai abin da ake kira ammonium nitrate.
To fa.
Sinadari ne ammonium nitrate, so su aka ajiye a wurin sama da tan
2,750.
Kuma sun ɗauki tsawon lokaci a wurin.
kusan shekaru 6
So shi ammonium nitrate yana daga cikin sinadarin da ake yin ina inda ake irin fasa dutse ɗin nan, inda kuma ake haƙan ma'adinai, ai akwai abin da ake nakiya da shi, ana yi da shi, sannan ana yin irin takin zamani ɗin nan da shi. So shi a ƙashin kanshi baya fashewa, dole sai an samu giftawa ta oxygen, ta gifta iskar oxygen, wuta ta haɗu, shi ya sanya kaga wannan hayakin ya fara tashi. To idan ya tashi fashewa kuma lokaci guda gaba ɗaya abin zai fashe. Ya faru a China a wata ma'aikata a 2015, Tianjin, mutum 173 suka mutu a wancan lokacin. Shi ma ammonium nitrate ne ya tarwatse a wannan lokacin. So in dai har irin wannan abin ya faru, zaka ga dole ne a samu asarar rayuka. Kuma yanzu ga Lebanon tana fama da matsala ta tattalin arziki, ga tangal-tangal da ita kanta gwamnatin take.
Tabbas tabbas.
So ga wannan kuma babban matsalar ta gifto kai. So ƙaramar ƙasa ce wadda dama suna da wa'annan matsalolin. So magana ta gaskiya, za su shiga cikin matsala yanzu, kuma dole in ba a yi sa'a ba sai ta kai ga an kai musu tallafi ƙwarai da gaske, tunda duk da haka kaga ana fama da corona, kaga a can din ba za ka kwatanta su ba da yadda mu nan abin yake mana sauƙi. So ga coronavirus, ga wannan matsalar, an zaka ana magana mutum sama da 6,000 sun jikkata. So kaga ga rashin kuɗi, ga tangal-tangal ta gwamnati. So gaskiya suna cikin wani mawuyacin hali ƙwarai da gaske.
Malam Sale Baro, gwamnatin ta ce dole za a hukunta wanda suka aikata wannan laifi, inda kuma kai tsaye aka ba da kwana wato kwanaki 3 ma dai na zaman makoki ga wanda suka rasa wato rayukansu a faɗin a wato ƙasar ta Lebanon.
In hakika lalle wani al'amari da ya faru ya girgiza gwamnati da duniya ma gabaki ɗaya. A halin da ake ciki a wannan lokaci, Shugaban ƙasan kusan ya kira taron gaggawa na hukumomin tsaro domin ya ga menene al'amarin, menene kuma za a yi, waɗanda al'amarin ya samu a ga tallafin da za a samu musu da kuma kiyaye gaba. Shi kansa Prime Minister shi ma ya kira taro na majalisar kolinsa da duk ministoci domin a samu a zauna a ga yadda za a samu a warware wannan al'amarin tsaron. A ralli hakika, kamar dan uwa ya faɗa, tabbas kusan sai wato Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashe na kusa da su sun zo sun kawo musu agaji domin a ga an samu sauƙin rayuwa. Al'amarin irin wannan ya zama mu ma izina. Akwai kamfanoni da suke irin harkar taki, kusan muna tare da su makautanmu da wasu abubuwa, da kuma hatta su kansu hukumomi waɗanda suke binne wato al'amuran wato kayayyakin yaƙi a ban ƙasa, ƙarƙashin ƙasa. To lalle ya kamata lokaci lokaci a rinka duba
a san yanayi da halin da wannan abin
measures sun ya zamanto abu ne na farko da za a ci gaba da duba.
To masararo, a kafin mu je ga karanto a sakonninku, za mu je ga bisa na'urar mu karɓi wannan sako a kai tsaye, kuma idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Sai mun yi canji, eh Rabbi ya yarda, Hamisu injiniya ce da zan zaɓa.
Yanzu kowa zai takara sai mun ji me kake yi a gidanku. Ba mai kuma zuwa ya zo birni ya burge mu, sai mun tabbatar kai kana taimakawa mutanen Makoda, kana taimakawa mutanen ƙauyenku, kana taimakawa mutanen ƙaramar hukumar ku. Deputy Speaker, wannan ya nuna cewa a jihar Kano kana da daraja, mutane suna son ka. Ashe zaɓen nan da ake ci a Makoda ake samun sifili, ashe aikin ka ne. Domin mutum ko hauka yake yi, a ce mutum ya ci zaɓe sau 5, an san ko a gidanku ne wannan kai ne gwani kuma kai gwaninta. Jiya na yi mafarki, amma mafarkin da na yi shine za ka yi angwanci sau 3 nan gaba, za ka yi angwanci a maƙotanku, za ka yi angwanci a Kano ta Arewa, za ka yi angwanci a jihar Kano. A mataimakin kakakin majalisa, mun gode ƙwarai da gaske da irin wannan abu da kake yi. Jam'iyya tana tare da kai kuma gwamnati tana tare da kai.
Jawabin yabawa kenan daga bakin Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, ɗan sarki cikan sarki, wanda ya a ƙaramar hukumar Makoda. Wannan na a matsayin barka da sallah daga Honorable Kabiru Ibrahim Dunawa, Supervisory Councilor PRS na ƙaramar hukumar Makoda, kuma PRO na kwamitin Cidari Empowerment Initiative na mai girma Right Honorable Engineer Hamis Ibrahim Cidari, Kano State Deputy Speaker, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Makoda.
Ka riƙe talakawa mulkin ka ba kwara, don kayi ayyuka ba adadi a jejjera.
To alhamdulillah, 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 a barkanmu na dawowa kai tsaye, kuma za mu je ga sakonnin masu mu a Malam Ismail tare da Malam Sale Kwaru. Za dai mu fara da wato rashi da mahaifin guda daga cikin masu bibiyan wannan shiri, a wato Sa'ad Mai Shayi Ƙauragoji, wanda ya rasa mahaifinsa, wanda yana bibiyan wannan shiri a kodayaushe. Wato mana addu'a dai Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya sa kuma adalci mu kuma in ta mu ta zo kuma Allah ya sa mu cika da wato kyau da imani. Bari mu je ga sakonnin masu raro kai tsaye, mu ga wanda hannu zai je kai. Ka san a koda yaushe wasu suna ta turowa kuma ba a karantawa. Wani ya ce salam teburin gaskiya da gaskiya, labarunku duka sun ji hankali na, musamman ma na kuɗin da gwamnan Kaduna ya narka akan tsaro. Daga Salisu Majesty Hotoro, muna matuƙar godiya. Wani ya ce salam, fata alkhairi a gare ku jaruman kanan jaridu, da fatan Allah ya ƙara kare mana ku a duk inda kuke. A mu dai batun ba da tallafi a jihar Kano sai dai mu ce mun ji a kafar yaɗa labarai, domin ni dai a wato ko wanda aka baiwa tallafin ban taɓa gani ba. To yana godiya, yana mana dai fatan alkhairi. Wannan da sako daga Hassan Abubakar Faragai, shine turo mana saƙon nan. Wannan ce salama, fata alkhairi ga masu shirin kanin jaridu, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka Guarantee Radio. Khadija Muhammad Gama ce ta turo da wato wannan labarin. Wannan aka ce an kashe biliyan 16 a harkar tsaro a Kaduna amma babu tsaron, Allah ya kiyaye, daga Magaji Gama. To Malam Magaji Gama, sako ya zo. A wannan ya ce a suna na Mansur Tolmal mai faci kwana Jaba yan tukwane aminan juna, dukkanin kanin jaridu sun ji hankali na, musamman batun shugaban kasa Buhari na canza fasalin tsaron ƙasar nan. Muna fatan wato Masu riƙe da wato mukamin tsaron su ma za su canza wato domin a bawa wasu dama su gwada tasu basirar a tsaron. Daga Mansur Tolma mai faci kwana Jaba. Wannan ya ce wato assalamu alaikum, fata alkhairi a gare ku masu gabatar da shirin Kanun Jaridu, da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Labarin da ya ɗau hankali na maganar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi akan sake fasalin tsaro, fatan mu dai Allah ya kawo mana ɗauki, amin. Sako daga Musbahu Bala Kankan Gezawa, alasa dai na faɗa daidai. Wannan ya ce assalamu alaikum, Abubakar Sadiq tare da Ismail Ahmad da kuma Malam Sale Kwaro, barkanku da safiya, da fatan kun waya gari lafiya. Labaran ku duk sun ji hankali na a wannan rana ta Laraba. Sako daga Anana Abba Abubakar tare da Jafar Abba Abubakar daga can Kawo. To muna wato matuƙar godiya, haɗin gwiwar wannan sako kenan. Wannan ya ce wato zuwa ga iyaye a sa yara su yanke guntayen takardun. Ta wannan dai saƙon ina ga ba na nan ba ne. Wannan ce salama a kanin jaridu, fatan alkhairi, gaskiya labaran ku su ji hankali, musamman taɓarɓarewa harkar wato tsaro a yankin arewacin ƙasar nan. Fatan mu Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu, amin. Sako daga Tony Cruz Ƙofar Wambai, ya ce mu tashi lafiya. To Malam Tony Cruz, muna godiya. Wani ce salama, duk labaran ku sun ji hankali na, daga tagwayen Farawa Aisha Hanan da wato Maryam Adam. To muna godiya wa'annan ta sako. Wani ce salam kanin jaridu, a gaskiya ya kamata Buhari ya baiwa Zulum a ƙasar. To muna da godiya. Wani ya ce salam kanin jaridu, a gwamna Zulum ya cancanci yabo, gaskiya ne ma ban yarda da tsarin ba. Daga Umar Aliyu Yan Audu da ke ƙaramar hukumar Gaya. To muna matuƙar godiya, Malam Umaru. Wani ya ce salam malaman kanin jaridu, labaran ku sun ji hankali na musamman a to wannan ma dai saƙon bai zo yadda ya kamata ba. Wani ya ce salam, ni Nasir Usman Tsanyawa, ina yi wa masu gabatar da wannan shiri na kanin jaridu barka da safiya, da fatan an yi sallah lafiya. To muna wato matuƙar godiya. Wani ya ce salam, magana tsaro a Najeriya kowa ya sani. To muna dai godiya, a fatan nan gaba dai a ɗan dinga kyautata rubutu. Wannan ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi daga Three Boys Alkasim Isa daga Rano, ya ce yana mato mana fatan alkhairi. Wannan ya ce Malam Abubakar, sunana, to wannan ma dai mun karanta saƙon a baya. Wannan ya ce salam, barkanku da safiya, batun tattaunawa da kafafen yada labarai suka yi akan ciyar da ɗalibai, gaskiya wannan magana ba gaskiya ba ne. Sako daga Firdausi Ibrahim Na'iba. To muna godiya. Ana aka ce salam, barkanku da safiya, labarin da ya ji hankali na shine na wato ƙasar Lebanon, gaskiya na ji tausayin su, Allah ya kiyaye gaba. Sako da Kamis Ahmad Dakata. To muna mata matuƙar godiya. Wannan ya ce assalamu alaikum, barkanku da safiya, duk labaran ku sun ji hankali na, to fatan mu dai Allah ya kawo mana sauƙi, ko kuma Allah ya kara muku juriya da wato ƙwarin gwiwa. Daga Trista na jihar Kano, a wato Kamisu Komandar to mangwaran Shata gama aminan juna. To muna matuƙar godiya. Sanitarian Ibrahim a Maitama Giginyu, Environmental Health Officer daga gidan gwamnati, ya ce yana mana wato fatan alkhairi, da kuma fatan alkhairi daga wato Alhaji Samanin Fatuhu a wato Kantin Kwari. A muna wato matuƙar godiya. Iya saƙonin da za mu ɗauka kenan, ban san kuma da me za ku rufe wannan shiri ba, duba da mun cinye kusan lokutan da aka ware masa. Amma Ismail Ahmad.
Mai akwai saƙon Alhaji Isan Karo mai katifa, ya ce yana mana fatan alheri gaba ɗaya.
Na'am. Malam Sale Ƙwaro.
To jama'a,
Kaga mun kusa cinye kusan sa da abin ba wuya. To ana za mu a tattara ina mai sallama da kuma sauraro a madadin ne a barkar sai dai ku kai tsaye da na jagoranci gabatar da shirin, sai yan abokan aiki wanda suke riƙe mana gabar shiri tare da fashin baki wanda tuni suke sallama da ku. Ku tara a cikin shirin namu na gobe idan Allah ya ara mana rana. Kana ku ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango FM. Bisalam.